Magoya bayan shi. Ranka da farko, wace godiya za a yi ga Allah da kuma al'ummar Gusau waɗanda suka ruha ma baya tun daga aka fara wannan gwagwarmaya har inda ake yanzu?
Ina godiya ga masoya waɗanda suka ba mu goyon baya da addu'o'in da suke yi. Ubangiji Allah ya sa wannan tafiya ta zama alheri gare mu. Kamar yadda muka sani cewa mu mun fito daga yankin Mada, kuma Mada tana ƙarƙashin Gusau ta ɗai. Sannan mu mutanen Mada mun yarda da al'amarin Ubangiji da ya aje mu ƙarƙashin Gusau, kuma muna biyayya ga mutanen Gusau, kuma mun san cewa in Allah ya so za su duba su muna adalci kamar yadda suka yi alƙawari. Domin mun sani mutane ne masu jajircewa wurin riƙe alƙawari insha Allah. Kuma muna godiya ga sauran jama'a da suka ba mu goyon baya 100% cikin mutanen garin Gusau ta ɗai ɗin ma, wanda suka taimaka mana da addu'o'i da kuma duk abin da ya kamata a yi domin samun ci gaban wannan tafiya ta yi nasara. Haka muna godiya ga mutanen da suka fito da ƙauyuka suka jajirce wurin tabbatar da an taimaka mana da wannan kujera domin mu rage raɗaɗin da muke ciki. Lalle mun sani muna cikin raɗaɗi kala-kala, amma mun sani su waɗannan 'yan uwa namu na Gusau ta ɗai za su tausaya muna kuma su tabbatar da wannan abu zuwa gare mu domin mu rage raɗaɗin da muke ciki na rayuwa.
Honorable, me gamsuwarka da tsarin da jam'iyyar PDP ta fitar? Idan aka duba shekarun baya, za ka ga 'yan siyasa daban da shugabannin siyasa da gwamnoni sukan saya ire-iren wannan fom. Amma mai daraja gwamna ya yi biris da waɗanda suka yi tayin a yi irin wannan tsari, ya bai da dama kowa ya fito ya bayyana 'yancin shi ya kuma zaɓi abin da yake so, kuma jam'iyyar PDP ta tafi akan wannan tsari. Me gamsuwarka da yadda ake gudanar da abubuwa 'yan kwanakin nan a jam'iyyar PDP?
Alhamdulillah, wannan PDP ta bambanta da PDP ta baya kuma sauran siyasun da ake yi na baya. Mun san shi mai girma gwamna a kodayaushe zai magana yana danganta kanshi da Ubangiji da kuma adalci, kuma haka ake son musulmi yayi, kuma ga dukkan kamun gidan tafiya abin da ma ba a zata ba ya fara shigowa. Adalci abu ne wanda in aka wa bayi za su ji daɗi, kuma Ubangiji Allah zai mai da shi da alheri. So adalcin da suka yi muna mu alhamdulillah. Sannan muna kuma godiya ga shi kan shi a ciyaman na fati sabo wanda ya zo ya yi amfani da ilimin shi yana sauraron kowa, don babu abun da adda daɗi shine kana shugaba ka tsaya kana sauraron kowa da na ƙasa gare ka da na sama gare ka, kuma ka gabatar da abun da ya zama shine alheri. Saboda haka mun gode ma wannan gwamnati da Allah ya kawo mu, kuma mun tabbata za a yi mana adalci don adalci ne ake yi. Kuma ta bambanta da duk wata gwamnati da ka sani. Ubangiji Allah ka taimaka mai girma gwamna ya ba shi nasarar jiɗa nauyin da a bisa kansa, kuma ya taimaka muna domin
Allah ga amin. Ya muna.